Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarar mota ta ji, ta ce da su, na san kowannen ku yana ji na. Aiki na ku kuke yi ba aikin wani ba. Ni zan biya ku idan har ba ni na ce ku motsa ba, kar ku bar abin da kuke, kar ku kuskura ku yi. Idan ko wani ya sa kuka yi kun rasa aikin ku baki ɗaya, ko na yau da kuka yi ba zan biya ba. Usama aka buɗe masa gate ya shigo ya yi fakin na mota ya fito ya fara takawa a harabar gidan. Yana dosowa ya hango Aisha ya ce, me ya faru a yau? Ke ce a farfajiyar gida ba a yi shame-shame a ɗaki ba? Me biyu warin ƙazantar ɗakin ne ya hana ta zama. Yana ƙarasuwa ya ga Yakura da Modu. Ikon Allah ya ce. Ya yi sallama ko kallonsa ba ta yi ba balle ta amsa. Waye waɗannan kuma? Ta juya ƙeya. Kai ku tashi, daga ina kuke? Shiru, ba wanda ya motsa cikinsu. Ba da ku nake ba, ba za ku yi magana ba? Ina zuwa, bari in je in sauke tarkacen da ke hannuna. Yana shiga ɗaki ya yi arba da kaya a zube. Waɗannan kayan fa? Ya tattara ya fito da su. Wannan kayan me? Ya watsa mata a fuska. Ka watsa min ka ce yau da tsiya ka zo gidan nan. To ina daidai da kai. Ka tara ka samu, ina daidai da zamaninka. Ankon da aka kawo min jiya ne matsiyaci dan matsiyata ya kasa siya. Gidan attajirai sun saya. Saukar mari ta ji a kuncinta, ta ɗago za ta rama ya riƙe hannun. Duk rashin kunyar da zaki yi min zan jure, amma kar ki kuskuren sako iyayena. Ki tsaya a faɗa min matsiyaci, amma ɗan matsiyata iyayena kenan zaki gane kuranki. Zaki san ɗan matsiyata ba tsoronki yake ba. Ɗaga miki kafa kawai yake yi. To dama wa ya ce ka ɗaga min kafa? Kai abin da zaka iya na gani. Ya tsarce siza irin na takaicin nan, dama ina ganin kayan jikina ya ban haka sai isa na ɗauko su. Ya sake hannunta da ya riƙe ya nufi gurin su Modu. Yakura, ku tashi na ce, shiru ba magana. Ba da ku nake ba, shiru. Ya sa hannu ya sauke kafafuwan Modu a ƙasa. Ya miƙe. Alhaji, ka yi haƙuri, ita ta ce idan muka yi magana a bakin aikinmu a ƙarƙashin ta muke, ka yi haƙuri kar mu rasa aikin nan. Da ƙyar muka samu yau muka fara, a ce an rasa. Kar ka damu, ita ma a ƙarƙashin iko na take, aiki kake buƙata zan taimaka maka. Yaƙura na jin haka ita ma ta miƙe. Alhaji, ni ma wallahi 'ya'ya ne marayu da ni, an kashe mahaifinsu. Aisha ta turo baki sai kumbura kumbura take tana kallon su. Ya dube su ya ce, duk da na fara fahimtar wani abu game da zuwan ku, amma ku faɗa a bakin ku. Suka zayyana masa komai, ba abin da suka ɓoye, hatta kuskuren da suka yi mata ta sa su punishment nan ba su ɓoye ba. Ya dubi Modu, kana namiji baligi ka zama ɗan aiki ga matar mutane. Ka san illar da ke tattare a haka. Ka yi haƙuri, tabbas na yi laifi, amma ita ta buƙaci haka kamar yadda wacce ta kawo mata shaida mana. Ku jira ni. Ya shiga ɗakin sai ya fito da rafar kuɗi ya je gaban Aisha zai ɗauki kayan ankonta, ta riƙe hannunsa ya fizge ya hankaɗe ta, ta zube a ƙasa. Ya gaba kowannensu ya ba shi rafa kuɗi, sannan ya miƙa masa kayan. Ku je ku raba kayan nan na baku, in ma sayarwa za ku yi ku raba kuɗin. To duk da yadda kuka so, kuɗin da na baku kaɗan ne, amma ko da ƙaramin sana'a ne za ku iya yi ku riƙe kanku. Na sallame ku a aiki. Tasowa dai ta fizge kayan. Ba ubanka ba ne ya saya min da zaka kyautar da kayana. Ubana an zo wajen, tabbas kin kai ni bango. Ba talauci ba ne ya hana ni miki ankon nan ba, na fi ƙarfin 50,000. Ban san rayuwar ƙarya ne, akan ankon banza a kashe 50,000. Yarinya ba ir kowa ba, ba za a yi min ankon 50,000 a gidana ba. Sutura kina da shi wanda ko an ce ki lissafa su zaki gagara. Ke mara kunya, yau rashin kunyar taki ya tashi a kaina ya koma kan iyayena. Yau zaki san kin yi da ɗan halak. Kin taɓo iyayena, ni ma na sanya rigar rashin kunyar da na fasarar da kika saba sawa. Yau na a rana sanya, zan ga da ni da ke waye ya fi iya rashin kunya. Sai na yi datsa datsa da ke ba iyayena ba, ko na wasu nan gaba ba za ki zaga ba. Ya yi shidda ita ta faɗa ƙasa wanwar, ya miƙa musu kaya. Ku yi gaba na sallame ku. Suka karɓa suna jin daɗi suka fice. Da ta miƙe kicin ta nufa, bai ankara ba kawai ya ji saukar muciya a goshinsa, ya dafa wajen. Tuni jini ya cika fuskarsa, tana yunƙurin ƙara masa ne ya ƙwace ya hankaɗa ta gefe ya nufi toilet. Motsin da ya ji ne ya ce tabbas Aisha ke shigowa. Juyawar da zai yi ido biyu da sharbebiyar wuka tana cewa, sai na caka maka in kashe banza. Wani irin tsalle ya fusge wukar sai da ta yanke hannunsa. Bai san lokacin da ya fara tattaka ta bai kasa kasa da ita. Ya ce, kafin ki kashe ni bari na illata ki. Ni ko bera ba zan iya kashe shi ba bare kuma ɗan adam. Ya fice bai tsaya a ko ina ba sai chemist. Aka yi masa aiki a goshinsa aka sa bandage. Haka hannu ma. Usama ya nufi gida yana tafiyar ne ya ce, amma tattaka Aisha da na yi ban kyauta ba. Gashi tana da juna biyu. Idan ta yi miscarriage ba.
Bar mata batun miscarriage, mata take a gare ni, ba ta cancanci irin wannan hukuncin ba. Zuciyarsa ta ce, kai ma ba laifinka ba ne, ba a hayyacinka kai hakan ba. Matar da take yunkurin kashe ka, ai kai abu mai sauƙi ma ka yi mata. Idan ba hakan ka yi ba, za ta iya yin nasara bisa abin da ta yi niyyar yi. To ya Allah, ka kiyaye min ɗana ko ‘yata da ke ƙarƙashin mahaifarta, ita ma ka ba ta lafiya. Gurinta ya nufa, ya ganta a kwance inda ya barta. Ya ɗago ta, idan sai ya yi jawur kamar ɗanyen tattasai. Aisha, ni kike so ya kashe? Dama za ki iya kisa, kisa ma mijinki. Irin sakayyar da na cancanta kenan a gare ki. Duk abin da kike min na ce ki tsaya a kaina zan jure banda iyayena, amma kina taɓa ubana ko? An taɓa ita kuma shegiyar uwar taka ta ci gutsun uwarta, waye su da ba za a zage su ba? Kutumar bura ubansu. Na faɗa ai tunda ba kyautar da kayana ba ka ma fara jin komai ba da ni ba. Ya sake ta yi nufi ɗakin ta, ya fito mata da hijabi ya miƙa mata. Ki tafi gidan attajirai, matsiyaci ɗan matsiyata. Idan shaidan ya harzuka zai iya kisa mara tarbiyya. Duk yarinyar da ta taso da tarbiyya ba za ta yi ashar irin naki ba. Na yi nadamar auren ki, tunda na aure ki ban taɓa kasancewa cikin farin ciki ba daidai da saƙon. Kullum ina cikin baƙin ciki. Ba dan ina mika wa Allah al'amura na ba, da sai na susuce saboda abin da kike min. Na hana kawo 'yan aiki, kin kawo. Ba abin da ya ƙona min rai kamar baligi da kika kawo a matsayin ɗan aiki. Har ɗakin ke shigo ya gyara saboda tsabar baki san darajar aure ba. Ƙato ba muharramin ki ba. Ko Bala mai gadi kin taɓa ganin ya shigo gidan nan? Aikinsa bakin gate. Har makwancinki da mijinki sai da ya gani. Subhanallah. Kin sa ƙato da dattijuwar mace duk sun girme ki a gaba kina punishin nasu akan abin da ba laifi ba. Ajizanci ne na ɗan adam. Ke ina ga da za a dinga hukunta ki bisa laifukanki yanzu da ba labarin ki. Kuma ba don komai kika musu haka ba, dan kin gansu kaskantattu a idanuwanki. Amma a gurin Allah mai bi sun bi ki daraja. Ba a raina mutum saboda baki san gobe ba. Al'amarin Allah ya fi ƙarfin tunaninki. Ke da kike jin kanki wata, sai Allah a lokaci guda ya mayar da ke ba komai ba. Duk abin da kike min na jure. Amma banda taɓa iyayena. Ba zan iya haƙuri ba, ki tafi gaban iyayenki ki ci gaba da yi musu irin tarbiyyar da suka ɗaura ki a kai, na gaji da ke. Ba za ni ba, ai zaman gidanka zama ne daram, idan ka ga na rabu da gidan nan naka na har abada to mutuwa ne. Ba tare da kin mutu ba ma yau za ki bar gidan nan. Wallahi ƙarya ne, ni da kai mutu ka raba ne. Idan wata ce ma za ta shiga tsakanin mu ƙaryanta. Jan ta yi dinga yi a ƙasa, wallahi ni da kai ba rabuwa Usama. Na faɗa maka ba inda za ni. Da ya zo bakin gate mai gadi ya ce lafiya. Bai ba shi amsa ba ya fice da ita ya watsa mata kuɗi, ki yi kuɗin mota da shi. Ta miƙe, na fa faɗa maka ba inda za ni. Ya mangare ta. Ta zube a ƙasa kafin ta yunkura ta tashi shige yana sa sakata. Ya ji tana tura ina ya rufe. Ta dinga buga ƙofar tana faɗin ba inda za ni. In har ba za ka buɗe min ƙofa ba to ka tabbatar da ba inda zan je, a nan zan kwana. Za ki gaji ki tafi ma. Bala mai gadi, na'am Alhaji. Yau ba zuwa sallar jam'i, ba a fita a gidana, an kulle sai kuma gobe. Idan ka yi alwala ka shigo mu yi sallah tare. To Alhaji, babu damu.
Usama zama ya fara tunanin anya Aisha ba ta da aljanu. Abin da take yi ba ita kaɗai ba ce, a bincika. Ta haɗu da iyaye da ba san me suke yi ba, ba ruwansu da bincikar rayuwar 'yarsu. Sun ɗauki soyayyar duniya sun ɗaura a kanta. Duk wanda ya haifa yana son abin da ya haifa, amma kowa da yadda yake nuna soyayyarsa. A gaskiya soyayyar da kuka nuna wa 'yarku halaka ce, ba ta ga ƙimar kowa a idonta. Ba yaban kai ba, halayyar Aisha a maza 100 da wuya ka samu ɗaya wanda zai iya zama da ita. Duk haƙurinka sai wata rana ka gaza. Kamar yadda ni ma yau na gaza, tunda muke da Aisha. Ban taɓa furtawa da bakina ba ta tafi gida ba sai yau, saboda ta taɓa iyayena. A duniya zan jure komai, amma kar a kuskura a taɓa Allah da manzansa da iyayena. Duk wanda ya yi hakan sai inda ƙarfina ya ƙare a kansa. Tabbas Aisha na sona. Duk abin da take min ba ta son rabuwa da ni. An kai ruwa rana kafin iyayenta su yarda da ni. Amma ita ta nace sai ni. ‘Ya'yan manya sun so ta, ta watsa musu ƙasa a ido. Ta ce sai ni. Sai da ta shaida wa iyayenta in har ba su bata ni ba za ta kashe kanta. A dole suka haƙura, sai isa a koyaushe idan ta yi min abu nake shanyewa, ina tuna halaccinta. Amma yau ta taɓo waɗanda idan aka taɓa su ba zan iya haƙura ba.
Kiraye-kirayen sallah ya ji. Ya bar tunanin ya yi alwala, bayan ya gama ne sai ga Bala mai gadi ya zo. Suka yi jam'i suka yi sallah, bayan sun idar ne sun gama addu'o'insu Bala mai gadi ya ce Alhaji, Hajiya fa ba ta tafi ba.
Kuma ba na tunanin za ta tafi, zamanta a waje ba tsari. Kar wani abin ya cutar da ita, kuma kai za a ba wa laifi. Ban san tsakaninku ba, amma ka yi haƙuri ku sulhunta. Idan kuma abin sai manya sun shiga tsakani, ka haƙura gobe a yi komai. A daren nan ba daɗi, tabbas ni ma na yi nazarin haka, amma nazari na da naka akwai ɗan saɓani. Tabbas Aisha ba za ta kwana gidana ba, amma kai za ka kai ta gaban iyayenta ka danƙa ta hannunsu ka ce in ji ni. Anya zan iya wa yarinyar nan kuwa? Ka ga fa yadda ta raunata ka. Ba za ta yi maka ba, ni ma tsautsayi ne ya haifar da hakan. Za ka iya, kar ka sa kokonto. Alhaji, da kamar wuya, kar ka samu damuwa, a mota ta za ka kai ta. Alhaji, Hajiya za ta iya shaƙe ni a mota. Ka ga yadda ta haukace tana wargi da duwatsu a ƙofar gidanka. Rabu da ita, za ta shigo zan jefa ta cikin mota in ɗaure mata hannayenta da ƙafafuwanta na jefa ta a bayan seat. Ba za ta iya yunƙurin yin komai ba. Ka Alhaji, wannan abin bai yi ba. Abu wata hanyar da Allah, kowace hanya idan na ce zan bi ba za a samu fata ba. Alhaji, me zai hana a kira 'yan gidan su tafi da ita, ko kuma gobe ka kai ta a natse? Baka lura da raunatar da ke tattare da ni ba ne ko? Duk wanda ya yi yunƙurin kashe ka, to ina mai tabbatar maka sai ya yi, domin shaidan ya gama rufe wa Aisha ido. Ko cikin dare ne sai ta aiwatar da abin da ta yi niyya. Tafiyan ta gida shine kwanciyar hankali na, ka bar ni mu tafi a tsarin da na tsara. Ni na san abin da nake, kuma ina da dalilin da yasa na zan yi hakan. Na fi kowa sanin wace ce Aisha. Kai dai ka yi abin biyayya kawai. To shi kenan Alhaji, Allah ya sa mu yi magama lafiya. Amin, abin da nake so na ji ka ce kenan. Suka fice, ya samu dogon igiyar sai ya tafi da shi ya jefa a cikin mota. Ya buɗe ya kyankyasa masa yadda za su yi plan ɗin a kunne, da fatan ka gane. Eh, na gane Alhaji. Suka buɗe ƙofa, tana ganin an buɗe ƙofa ta shige. Usama ya rungume ta, diya ɓacin rai ne yasa na yi miki haka, amma yanzu na fahimci kuskure na. Ta tura baki ta ce ba komai, ya haƙuri Umman Fahad. Shiga mota mu je supermarket ki ɗan zaga gari, ko zaki manta komai a ranki. Sai mu dawo ni da ke, ai mata ka raba ne. Kamar yadda kika ce. Ya goggoge mata fuska, za mu je ɗin? Ta ce ito shiga. Za ta shiga gaba ya ce baya za ki zauna, Bala mai gadi ne zai kai mu. Tana shiga shige ya danne ta, tuni ya ɗaure ta. Tun kun san ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba. Tana ihu ina ta kasa tashi, ya ɗaura bakin ya fice ya ce Alhaji, kaga ga iyayen yarinyar nan, ba za su kama ni ba. Ba har gate na gidansu za ka shiga ba, kana doso hanyar su ka sauke ta ka fito da ita. Duk wanda zai tuhume ka akan haka ka kira ni, ina da hujjar da zan ba su da tabbatar da kunce ta kafin ka fitar da ita. Kuma na tabbatar za ka gama komai naka lafiya don unguwar tasu ba sawun jama'a. Ni kuma zan kira iyayenta bayan ka kira ni, ka bar wajen su zo su ɗauki ɗiyarsu, kar wani abu ya faru da ita. Haka ko yayi kuma bai samu matsala ba, ya aika ta koma ya juya ya kira Alhaji. Na fa gama aiki na. Ya ce to na gode, bari na kira mai hankalin gidan. Ya kira yayanta Najib ya shaida masa ga Aisha a daidai kaza, a yi gaggawar zuwa gare ta. Najib ya ce lafiya lafiya, amma kar a yi sakacin zuwa, komai na iya faruwa. Cikin hanzari Najib ya nufi wajen, ya hango ta dirshan a zaune. Kanwata lafiya? Ta ce mu je gida. Kai dai suna isa falo ta zube a ƙasa ta suma. Najib ya rikice ya fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya na jin salati ta fito a guje. Me zan gani ummi na, yaushe ta shigo ne? A ni na je na ɗauko ta akan hanya, kan hanya kuma magaribar fari. Kiran ka tai a waya? A'a momi, mijinta ne ya ce na zo da gaggawa na ɗauke ta. Shine na je, muna zuwa ta zube a ƙasa ta suma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirawo min shi na ji ko me yake tafiya da ummi na yana sani. Tunda har ya ce maka haka. Umma, ba fa'idar kiransa, a yi wa Aisha abu ɗaya kawai, ta ita muke ba ta shi ba. Idan ta koma hayyacinta ma waiwaye shi. Ka kira shi, ba na ce ba na son shirman banza. Ya kiran nan ban sai ya shiga. Usama ya daga. Najib, ka ganta ko? Ina ganta yanzu haka ma ga muna gida. Masha Allah. Dama momi ce yana har ya katsa wayar. Mom ya kashe fa. Ka ƙara kira. Ya kira bai yi fikin ba. Ummu ya ki ɗagawa. Rabu da shi. Da ni yake yi, tabbas ya yi laifi tunda bai san ɗagawa. Ina daidai da shi, kamata mu tafi asibiti. An kai Aishan asibiti, daɗin ta baya gari aka sanar da shi, ya kiɗime sosai, ya kasa natsuwa. Bayan mintuna kaɗan zai kira ta farfaɗo ne, a ce a'a, Aisha bata farfaɗo ba. Sai 10 na dare tana farfaɗowa sunan Usama ke fitowa a bakinta. Tana cewa Usama, haka za ka yi min ko? Usama, kar ka guje ni.
Hajiya ta nufo kanta tana ta, "Sannu Ummi na, Allah ya baki lafiya." Ita kuma sai sambatan kiran sunan Usama take. "Usama, kai ne rayuwata, idan na rasa ka to tabbas zan mutu. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba." Hajiya ta ce, "Ikon Allah, to me ya haɗa ta da mijin nata?" Aisha can kuma ta fara ihu tana kururuwa. "Wallahi tallahi ina son ka." Hajiya ta riƙe ce, "Kai Najib, ka je ka kira dakta." Sai ga Najib da dakto sun iso, ya umarce su da su fice. Bayan sun fita ne ya gama yi mata aune-aune, mata allurar barci, ya fita ya ce a bar ta ta huta, kar kowa ya zo kanta. Nan da ɗan lokaci kaɗan za ta dawo hayyacinta. Ta zautu ne suka wa likita godiya ya wuce. Washe gari Usama ya shirya tsaf, ba inda ya nufa sai gurin abokinsa Salim. Salim na ganin shi, "Lalle yau ina da babban bako. Kai ne a gidana?" "Ni ne wallahi abokina." "To dai Allah ya sa lafiya." "Eh to, lafiya ba lau ba. Abu ne wani abu ne ke faruwa." Usama ba abin da ya ɓoye masa game da Aisha tun daga aurensa har ya zuwa yau. Salim ya miƙe, "Abokina, na san irin wannan ranar tana tafe. Matarka ba macen aure ba ce, sorry to say. Baka faɗa min kai komai game da ita ba, amma akwai waɗanda idanuwa na suka gani. Matarka ba ta shayin cin mutuncin ka a idon kowa, dan na sha zuwa ta ci mutuncin ka a gaban idona. Saboda halayyarta na daina zuwa gidanka, sai dai mu haɗu a wani waje." "Tabbas maganar ka haka take. Aisha ba ta shayin kuncin mun zani a idon kowaye. Ba na mantawa da kunyatar da ni da ta yi a gaban mahaifiyata. Akwai time da mahaifiyata ta zo gida ta yi sallama ba ta amsa ba, bare a yi batun sannu da zuwa. Ni na amsa na ba wa Umma wajen zama. Tana tauna cingam tana kyas-kyas na rashin kunya. Na dube ta ce, "Baki ga Umma ba ne?" "Au, dama ita ce." Haka ta ce min maganar durƙusawa Umma ko ta ki amsawa. Da hukuntun ta ce tare da miƙe ba bare a yi abu ta ce, "Ina kwana, Umma?" Da na ga haka a zuciyata ce Umma da ba ta biye mata ba ta amsa gaisuwar. Ta nuna mata lalle ita dattijuwa ce. Sai na ce wa Aisha da ta je ta kawo wa Umma drinks da fruit. Fridge ta ce, "Ina nishaɗi, ba lokacin tashi na ba ne yanzu. Ko dai lokacin tashi na ne, ba zan iya kawo wa matar da ta kasa amsa gaisuwa ta komai ba." Shi mai maganar ai kafofinsa ba su guntule ba balle ya kafafuwansa ba su guntule ba balle ya ce ba zai iya yi mata hidima ba. Ta yi tsaki ta juya mana baya. Na harzuka na miƙe. Umma ta ce, "Kul, kar ka kuskura a sanadiyya ta ka daki matarka. Ni zan koma, amma za ta girba abin da ta shuka nan da wani lokaci." Ta yi gaba. Bayan tafiyar ta ne na ce mata, "A gaskiya ba kyauta min ba, ko ba na tsokano ta hauro min ta zazzaga min maganar da ta ga dama. To wacce ta ci mutuncin ka, ta ci mutuncin uwarka a gaban ka, waye ba za ta ci mutuncin ka ba? Kowa za ta iya cin mutuncinsa. Har yau mahaifiyata ba ta ƙara taka kafanta a gidana ba. Idan tana buƙatar gani na, kira na take a waya na je." Hoɗe jam, in ji Salim. "A gaskiya ka yi haƙuri, ni mace ta yi min haka, uwa ta fa tuni na tattaka shegiya na bata red card, kuma baka faɗa min komai ba game da lamuranka." "Wallahi haka ne abokina. Daidai da iyayena ba na faɗa musu komai, amma yau da gobe su da kansu suka fahimci halin da nake ciki, musamman halin rashin kulawa da take nunawa Fahad. Da na maida shi gida sai da Umma ta ce sai na sake ta, saboda ta san ina shan baƙin ciki, kawai ina shanyewa ne. Ta ce ai ana zuwa gida ana ga rashin mutuncin da take wa kowa, kuma da an ganni an san ina da matsala ko da ban faɗa ba. Da ƙyar na lallaɓa ta na ce yaushe na aure a ce na yi saki zai zama abin magana. Duk da ni na san idan har na saki Aisha ban da laifi, amma mutanen duniya da ba su san irin zaman da muke ba za a yi cece kuce. Yaushe ne aure har na yi saki? Me ya ruwanka da cece kuce na jama'a? Dama ka isa ka burge jama'a? Kai mafitar ka za ka nema, ba tsoron me jama'a za su ce ba. Yanzu wanne mataki ka ɗauka game da ita? Shine na zo ji gare ka. To in dai ni ne, shawara ta gare ka, ka sake ta kai. A lokacin da ta zagar min iyaye niyyar haka ne a zuciyata, amma a yanzu na ce bata cancanci haka ba, saboda ni Aisha na so na kuma ta yi min halacci a rayuwa. Tana son ka, kun yi aure tsawon shekaru 3 ba ta maka girki. Wannan ba laifinta ba ne, laifin iyayenta ne. Tsawon rayuwar da Aisha ta yi a gaban iyayenta daidai da tsinke ba ta ɗagawa. Na ji, to me yasa tsawon rayuwar da ta yi da kai kuma ba ta saukar da kanta ta koya ba? Saboda na san ko Hanan za ta iya koya mata.
Idan kuma ta ce girman kai wata ba za ta koya mata ba, akwai littattafan koyon girki, akwai application na girki, kai hatta bidiyo na girke-girke akwai su a TV ana koyar da girki. Ina mai tabbatar maka in har ta bi waɗannan abubuwan, yau ta yi ya ɓaci, gobe ta yi zai yi daidai. A haka har za ta gwanace. Sam matarka ba ta da ra'ayi ne, kuma ba ta son ka. Duk macen da take son mijinta dole ta kula da cikinsa, ba za ta bar shi da yunwa ba. Kullum a rastoran ko gidan iyaye, me amfanin auren? Yanzu idan kai ba mai ƙarfin rastoran ba, yaya za a yi kenan? Ga ƙazanta, ga rashin lafazi. Mace ba ta taɓa daddada maka, me amfanin zama? Ana aure ne domin samun natsuwa da soyayya da ƙauna. Kai ko fa ko ɗaya baka samu ba. A duk zaman auren da aka rasa waɗannan ababen, me ya rage? Rabuwa. Wallahi zaman auren ku ko auren ƙiyayya kuka yi ba za a yi irin wannan zaman ba, bare kuma ku auren so da ƙauna. In tambaye ka, yaushe Aishan ta fara yi maka wannan halayya? Tun daren farkon mu abokina, ina shiga ɗakin ta ta azazzale ni da masifa. A ranar fa har goshi na tafasa. Ikon Allah, ba ku samu saɓani ba gabanin aure ba? Saɓanin da aka samu ita da take gudun fushina. Ai duk abin da na ce daidai ne a gurinta. So mahi saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.